Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gaman Jini, kashi na 19. Zaune take a gaban amma din, amma na haɗa mata akwati tana cewa kar ki daga hankalinki, kin ji Najuwa? In Allah ya yarda lafiya kalau zaki same su. Wannan ta nuna mata atamfa sufa ta ce ki kai wa dada. Wannan kuma na babba ne da Nuran, wannan kuma sai na sabulun wanka ne mai kyau da kuma turaruka, sai dogayen riguna guda biyu ta ce ki kai wa 'yar uwarki. Ki gaishe sosai da sosai kan mazo, kin ji? Ba ta da bakin godiya ga amma da ahalinta, tabbas mutanen kirki ne ƙwarai. Ta zo ba ta da komai banda kayan jikinta, sai dai gashi za ta koma da akwati guda na kayayyaki masu tsada da turarruka da mayukan wanka da na shafawa. Takalma da ina wayar da za ta ce bata taba amfani da makamantansu ba in ba a nan ba. Ba ita kaɗai ba ma, har ahalinta ba su taɓa amfani da su ba. Kuka ta fashe da shi a sanda suka fito za su tafi, rungume ta amma ta yi. Kan ta sake ta, Hadiza ma ta rungume ta ce sai na zo na juwa. Inda ma ta mata sallama, Jabi da miƙa mata kwalin Samsung Galaxy mai mugun kyau da sim a ciki. Karɓa ta tare da godiya. Rukayya da Aisha kyautar sababbin riguna da atamfa suka yi mata. ATM card Khalid da miƙa mata, dama sun je ta buɗe account da umarnin Abu. Shi Khalid ɗin, Abubakar Abu da Dadi da kuma Uncle Mara kuɗi suka sa mata a ciki. Wanda Khalid da ya faɗa mata sai da ta tsorata ta nuna ba za ta amsa ba. Sai da amma ta mata faɗa kan ta karɓa tare da godiya. Anta amarya ta ba ta hijabai 'yan Ethiopia masu tsananin kyau har kala biyar. Har suka shiga mota suka bar gidan, hawaye bai daina zuban mata ba. A ce akwai sauran masu karamci a duniya. Tana roƙon Allah ya ba ta abin da za ta saka musu da shi nan gaba ko yaya yake. Sai dai ba ta da tabbacin za ta sake taka kafafuwanta cikin gidan. Saboda maganar da Hajiya babba da ya suka yi mata ajiya da ta je sallama da su da daddare. Zuwanki na farko cikin wannan zuri'a a matsayin tsautsayi ne, sai dai daula da kika tsinta daga sama. Idan kika sake wayowa ko da da zumunci ne ya koma kwaɗayi. Talakawa fulanin riga masu ƙarnin nono da man shanu ba su kai su gwamutsa cikin zuri'ata ba. A matsayin su ya kamata su tsaya a sai da nono a layin 'yan nono. Ƙwarya ta bi ƙwarya, an tawo akushi fashewa za ta yi. So gargaɗi ne wannan, ko me yanayin fuska ki bana son sake gani a kusa da ahalina. Rantsa ido ta yi, wani hawaye na sake zuba a zuciyarta, tana jin ciwon rabuwa da amma. Na abada saboda ba sake zuwa za ta yi ba, ko da da wasa kuwa. Ahmadullah ya furta a cikin nutsatsiyar muryar shi mai cike da wani abu wanda sai da ta ji shi har ƙahon zuciyarta. A sanye kuma cike da wani irin mutuwar jiki wanda ƙamshin turarensa da ya gaure cikin motar yake dukan zuciyarta. Amsa mishi ta yi ba tare da ya kalle ta ba, ce ki daina kukan, komai zai yi daidai insha Allah. A yanda ta gama karanta shi bai cika magana mai tsawo ba, sai dai ya jefa kaɗan mai cike da tarin ma'anoni. Kamar yanzu kalmomin da ya gaya mata ba masu yawa ba ne. Rinse idanuwanta ta tare da buɗe sun sa ta kallon shi. Fuskarsa mai cike da wani irin haiba da hasken annuri mai cike da kwarjini. Ga wani irin kyau mai fusga hankali ya sa ba za ta iya jure kallon sa na sakan biyu masu kyau ba. Ta mayar da idanuwanta kan hannun shi da yake kan sitiyari. Yana tuƙi. A nutse yake tuƙinsa, kai ba za ka ce shi ne ba. Hannun nasa ɗauke da agogo, kai da ganin agogon ka san ba ƙaramin kuɗi yake da shi ba. Yatsan shi na biyun ƙarshe sanye yake da kyakkyawar azurfa da ke ɗaukan ido. Farashin shi a gyare tsaf. Hankali ta mai da kanta zuwa sumar kanshi da bata da wani yawa, ya mata aski mai kyau. A fusge ya waigo ta yanda ba ta yi tsammani ba, ya watsa idanuwansa masu cike da wani haske mai ladabtar da duk wanda ya kuskuren kallo cikin nata. Cikin irin wani hanzari da kunya ta mai da kanta kan cinyoyinta. Bai kula ta ba sai ma miƙa hannun shi da ya ƙaro karatun Alƙur'ani cikin suratul Ma'ida wanda yake bi a hankali. Tunda suka fara tafiyar gaba ki ɗaya bata sake ba.
Jin da take a kaskance a kusa da shi, duk kwarjinin shi ya cika motar. Har ya haifar mata da wani irin sanyin jiki. Tunanin duk duniya akwai turaren da za a kawo da zai disashe wannan kamshin nashi. A da tana ganin ba irin Samir a iya adiresin magana, muskilanci, kamshi da tsafta. Sai dai wannan ya gama goge mata har da. Har suka iso Malumfashi ba ta iya motsin kirki ba, irin motar da yake ba motar yasa suka isa Gusau da wuri. Tabbas ta san motar lafiyayya ce, don ma kamar sabuwa ce. A wani gidan abinci ya tsaya ba tare da ya kula ta ba ya fice. Mintuna 5 sai gashi ya take away. Kasancewar ta ɗago tana kallon garin ya sanya yana shiga ya ɗora mata leda kan ƙafafuwanta tare da mai da murfin ya rufe. Kallon leda ce tare da satar kallon shi, tabbas tana jin yunwa sosai. Sai dai ita kan bata ga sukunin da za ta iya cin abinci a gaban shi ba. Duk da tun da ya yi mata magana a Kano ko in bai sake haɗa su ba. Ganin har ya miƙe hanyar Bungudu ya sa zuciya ta fara tsalle da dokawa. Cikin wani irin firgici da tsoron halin da ake na garin su. Musamman 'yan uwanta. Ita ta nuna miki siririya hanyar da zai sada shi da garin nasu. A hankali ya gangara hanyar, tsabar lafiyar motar ko hawa da sauka da suke cikin ramukar hanyar ba sa ji. A hankali cikin nutsuwar shi yake karantar gabaki ɗaya area. A iya ƙwarewar shi a cikin soja na shekaru yake iya fahimtar akwai matsala. Rikitattun idanuwan shi ya ɗan watso mata kan ya ce, haka wuraren ne yake kasancewa? Shiru ta yi cikin son fahimtar tambayar tashi. Kan ta sake kallon shimfiɗaɗɗiyar dajin ta ce, a'a, duk da ba kasafai motoci ke shiga har ta cikin rigar tawon ba, sai dai ba a rasa makiyaya a wannan hanyar. Ƙara mai da hankali ya kan hanyar, sai kuma ya sake jefo mata wata tambayar. Akwai wani gari kan rigar taku? Lumshe ido ta yi, wai shi bai san yadda muryar shi take da matuƙar kaifi da tasiri ba ne? A duk sanda ya magana har tsakiyar kanta take jin shi. Sanyin muryar da zaƙin ta ya wuce a ce namiji ne mamallakinta. Duk da wani sa'in yana kaurarawa. Kakai mata tunani da wani kalar wawan burki da ya taka tare da wata juyi da motar cikin tsantsan ƙwarewa ya cikin dajin da ita zuwa ƙasar wata katuwar bishiyar mangwaro da ke da tsarin rassa. Ya sauko har ya rufe motar, a matuƙar firgita ta riƙe don tsananin shi ba tare da ta san ta hakan ba, tana zara idanuwa. Kashe motar ya hakan ya bayyana da wani irin duhu. Za ta yi magana ya nuna mata bakin shi alamun ta shiru. Shiru ta jikinta na ɗaukar rawa, hankali ya buɗe murfin motar tare da nufin fita. Sai ta kuma riƙe rigar shi cikin ƙasa da murya ta ce, ba a rasa macizai a irin wannan manyan bishiyan. Sai magana cike da tsoro, kar ya fita wani abin ya same shi. Shin wai me ya gani? Hasken wayar shi da ya kunna ya sa ya haske hannunta da ke riƙe da rigar tashi, ya kuma haske fuskarta. Da sauri ta saki tana dokar da kai. Ki kunna hasken wayarki. Abin da ya ce kenan kan ya fita tare da rufe motar a hankali. Cikin sanda yake tafiya har ya isa reshen ƙarshe tare da ɗan buɗewa. Baya kaɗan ya ja saboda mutumin da ya kusa bige shi. Maganganun su ya fara ji. Ni kan tabbas na ga kamar mota kuma lafiyayya. Wallahi kamar ma sabuwar shigowar nan fa. Wanda ke tsaye daga gaban Abrar ɗin ba tare da shi ya sani da ya ce, kai da Allah can, tun da sai wani kewaye kewaye kake saka mu, kila ma ba wani abin da ka gani. Ka dai san oga na jiran mu, ka kai wannan saƙon. Na ukun ya ce, na rantse ni na gaji da wannan ɓadda kamar ta wannan shegiyar rigar, ku wuce mu tafi ko in yi tafiya ta. Juyawa suka gangara kan hanya suna mai da ƙananan pistol ɗin da suka fitar. Suka shiga motar suka ja suka yi cikin gari. Dawowa ya cikin motar ya ɗan kalle ta. Tunda har sun iso nan ba zai iya koma da ita ba, ba tare da tabbatar da lafiya a halinta ba. Ga dukkan alamu mutanen nan ba su bar rigarsu ba har yanzu. Wai ya ajiyar zuciya sauke yana jinjina ƙasar da zai ɗauka. Ya ce, tazarar kilomita nawa ne zuwa cikin gari? Ta ce, ba nisa sosai tunda mun fita gari da ɗan jimawa. Kai ga baki ɗaya ba tare da ya kalle ta bai ce, akwai wata hanyar bayan wannan? Kai ta gida, amma saboda ba kallon ta yake bai sa bai gani ba. Jin shiru ya sa ya watsa mata idanuwan shi masu cire mata duk wata nutsuwa na ta. Cikin rawar murya ta ce, i. Wata yar ma'ajiya da ke gaban mota da buɗe ya zaro bindiga pistol.
Ya dara ta ta wata ƙara wanda ya sa ta zazzaro manyan idanuwanta. Sauka ya rufe ɓangaren shi bayan ya ɗauki ki na motar, zagayawa ya ɓangaren ta ya buɗe ba tare da ya magana ba suka tafi. Ta bar wayar da jakarta cikin motar, shi kuma ya rufe motar. Fitowa suka yi daga ƙasan bishiyar, hakan ya ba shi damar kallon ta. Dan zuba mata idanuwa ya kamar zai ce wani abun, sai kuma ya fasa ta da haɗe girar shi. Ya shiga gaba kamar shi ne ya san hanyar. Sanye take da doguwar riga kirar ƙasar Dubai da aka yi shi da material mai sulɓi. Ga son sai ɗaukan ido yake yi. Ta yafa mayafin kamar yadda Larabawa suke, duk da ya san ba ta bace zuwan Hadiza ne. Yana da tabbacin Hadiza ce ta koya mata yafa mayafin don ba wani iyawa ce ba. Abubuwa da yawa a kwanakin da suka yi da Hadiza ya lura ta canja, ba za ka taba cewa ita ɗin 'yan rigar ba ce ko kuma ba ta da wani ilimi mai zurfi. Ko don yanayinta na sanyi da natsuwa shi ya ɓoye duk tarin ƙauyancin da mutum yakan tsinci kansa a birni. Da taimakon ta yake kutsawa hanyar da take da dogayen bishiyoyi ga tsirrai wanda suka yi ƙawanya. A jikin shi yake jin kular da yake yi ba kaɗan ba ce. Bayan ta ya kamata ya tsaya, sai dai ya rasa dalilin da ya sanya ya kasa hakan. Sun isa makarantar local government ɗin da ke shiru tsif kamar babu wata halitta mai rai a ciki. Cikin sanda yake tafiya tana bin shi cike da mamakin abin da yake yi. Kama a fim haka yake bin dukkan ajujuwan, kan ya shiga sai ya saita bindiga kan ya kutsa da hanzari. Hakan ya sanadiyar rinjayar hankalin da idanuwanta take zuba mishi, tana bin shi cike da burgewa. A ajin ƙarshe suka samu mutum, sai dai kan ya saki bindigar shi cikin wani irin zafin nama. Abrar ya juya da wani kalar salo ya bige hannun mai bindigar da kafafuwan shi. Nan suka fara damba da mutumin da yake sanye da baƙaƙen kaya. Ya rufe fuskar shi da rawani mai kama da hirami baki da fari. Gabaki ɗaya ta firgice, zuciyarta banda tsananin buga babu abin da take. Kenan mutanen nan ba su bar rigarsu ba duk tsawon wannan lokaci, a ina wanta da suke da harbi harbi suka samu jinya? Me ya samu mahaifanta? Murda wuyan wannan mutumin da Abrar ya sa ta saki kara mai ƙarfi tana dukewa tare da rintsa ido. Shi ma lumshe idanuwan shi yana miƙewa, bindiga shi ya ɗauka ya maida a ƙasar rigar shi. Da hanzari ya matso kusa da ita ya ɗago ta da kafaɗa, ta rintsa ido, hawaye na Zariya sun jiƙe mata fuskarta. Ki kwantar da hankalinki. Ɗauke numfashi ke saboda yadda ta ji maganar shi, shi karan kanshi tsoro ya fara bata. Sojoji kashe mutum suke yi kuma ba sa jin komai, yanzu ba abin da ya ji katse mata tunani ye. In har ba kya so mu ƙara samun ceci yan uwanki da mutanen rigarku, za mu iya komawa. Amma ire-iren waɗannan marasa imanin rayuwarsu ba ta da amfani. Kashe su shine abu mafi ala ga dukkanin bayan Allah. To mu koma. Ko ba kya so mu koma? Ya jefa mata tambayar cikin wata irin murya da ya sa ta buɗe ido ta kalle shi da sauri ta sake lumshe su. Ganin ita ɗin da yake kallo cike da jiran amsar ta. A hankali ta girgiza kai, duk da ta san shi kaɗai ba dai ya iya da mutanen nan ba. Suna da yawa, ga su ba su da imani. San ba za ta taɓa iya yafe wa kanta ba idan har wani abu ya same shi. Ajiyar zuciya sauke yana fito da iska mai ƙarfi daga bakin shi. Ɗan sha mugun ɓace yake, sai dai yana iya yin shi wurin danne shi. Shi kaɗai ya san irin rikicin da zai yi idan ya bar wannan wuri a raye. Duk sai hankalin hukumar sojoji ta tashi, wannan alwashi ne yake. Juyawa ya fice ta bayanci da sauri, ba su ƙara haɗuwa da wani ba har suka isa dab da rigar. Daga nan suna hangar mutum uku riƙe da manyan bindigu da ya sa shi dakatawa. Yana nazartar su. Tabbas babu yadda za a yi waɗannan miyagun su sami irin kalar waɗannan bindigun ba tare da sahalewar wani kusa a ƙasa ko aikin fos ba. Me hakan yake nufi? Limsa idanuwan shi da ɓacin rai yake cike da shi. Kamar mai jin bacci tare da fara magana cike da ɓacin rai. Ta ina ne baya? Na tabbatar gaɗin baya ba za su kai na gaba yawa ba. Ita ma hankali da tashin hankalin ya matuƙar tasiri A zuciyarta. Ni ma abin da ya taimake ni kenan wurin ficewa ta can ne. Ta nuna da hannunta. A hankali ya ba nan da kallo zuwa inda take nuna. Ta cikin ciyayi suka bi zuwa baya, sai dai abin mamaki, guard ɗin sun kai biyar a nan kuma sai suka fito dab da su. Saura kaɗan ɗaya daga cikinsu ya kalle su, ya yi hanzarin jan hannunta, hakan ya sa ta wani irin juyin bayan ta yamma da jikin bishiyar. Yafin mayafin ta ya warware rumfar da ya mata, duk da bai taɓa ta ba, sai dai numfashin shi na sauka a wuya. Kusancin su ya yi yawan da idan ta wani kwakwaran motsi za ta iya gogar jikin shi. Shi kuwa fuskarta ya kautar wacce yake kallo. Ya juya ya leƙa yana kallon wani ta daidai bishiyar da yake matsowa kusa da su yana dube-dube. A daidai lokacin waya Afra ta ɗauki wani irin ƙara da sautin shigowar kira. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.